Bakin mina ga gari wanda ba a ɗora wata aure ba. Da shi da ɗan munafuka, ƴaƴan munafukai. Bakin mina, ai ba bakin ko mina ba ga gari. Kaga Allah ya fara wulaƙanta su ko? To shi ko mutum ya ji an ce sarkin musulmi ya ce babu hannu ne yana tsayi. Mutanen ƙwarai duk sun kawace, dama zuwa sun kai su mamakin suka yi ayoyin da hadisan da Bello ya karanta da aka yi musu raddi, abin da ya kai mutane kenan. Ran da sun ka ji waɗanda ma sun ka ɗan tsaya, ran da sun ka yi ɓaci ɓaci sun ka taya su. Sun ka bai da ƴan shalisho ƴan uwa ne, shaggu ƴan uwa ne. Ƴan liwaɗi. Waɗannan da ƴan siyasa sun ka lalata su ne annabi ya rama, wallahi wallahi duniya kowa bai iya rama muku ɓaci. Shi rahwa ne ba rahwani bai rahwani an ka ce ba, ni ko mai ƙur'ani. Shi wancan mai rahwani Bello ya bi mai ƙur'ani. Ƙur'ani nisa na ɓace ku da shi, don haka wallahi kun ɓata kowa a duniya bai iya rama muku ɓacin nan. Kun ji ku zanka cewa Bello ya bi mai ƙur'ani. Bello ya bi mai ƙur'ani maganin mai rahwani shege. Maganin shege mai rahwani. Ku zanka cewa haka nan. Bello ya bi mai ƙur'ani maganin shege mai rahwani. Yawwa. Ku ce mai Bello ya bi ya ce in ba shege na bai ɗauko ƙur'ani ya wa'azi da shi. In dai ba shege na ba, in ɗan halan na ba ɗan zina ba ne, ya ɗauko ƙur'ani ya wa'azi da shi, in ba shege na ba. Su ma mallaman da na gayyato su in ba shagguna ba su ba shi ƙur'ani su ce raddi za ka Bello ya, Bello ya bi ƙur'ani aga hannu ne amshi gashi. In ba shaggu huki ba mallaman da kira mai rawani ku ba mai rawani ƙur'ani. In ba shaggu huki ba kuma ku ba shi ƙur'ani ya wa'azi da shi. To, wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim. To, ba annabi ya ce fa innaka la tusmi'ul mauta ba? Kai annabi baka iya jiyar da matattu kafin rai kenan. Wala tusmi'u summa du'a, hakan ga baka iya jiyar da kurame kira. Idza wallau, in sun juye baya mudbirina suna masu ba da baya. Kaga kafiri kenan in ya kai matuƙa ga kafirci, kafirci ya yi tsatsakal kamar yadda Allah ka ce kalla barrani fi qulubihim ma kanu yaksubuna. In zukatansu sun yi tsatsa jama'a, in ba tsatsa zuciya ba, malami ka cewa yayi raddi ga liwaɗi, an ce a bar liwaɗi, malami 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 ka cewa yayi raddi. Eh? Ai ba shi a shege ba, waɗanda na gayyato shi a shaggu, ku gama haddasu. Malato su, su ma shaggu ne, ku haɗa da su. Duk shaggu ne ɗayan munafukan Allah, jikokin munafukan Allah. In ko ba munafukan Allah na ba su hito ga fili. Cewa an kai ana liwaɗi a tuba a bari, kun ka ce wai a taho a yi raddi. To Allah ya ce wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kuma kai annabi baka zan mai shiryar da makafi ba daga batar su. Ku saurara, saurara. Wanga wallahi so mataɓina ɗanɗano na jiran rabo, zan yi musu zaman kansu bi iznillahi. Duk abin da sun kai jiran muka su ƙare, wannan ɗan taɓa kalasa ne. Ku bari su ƙare, in karatu za su yi su yi a ba su amsa, in ɓaci ɓaci za su yi su yi a ba su amsa, za a za musu ranar da za a zo a ba su amsa duka. Zama guda za a yi musu da shi ɗan mahaukaciya da munafukan da na gayyato shi da waɗanda an ka gayyato da waɗanda annan suna zambulle, ai za a zo a zara a rama. Duk za ku tabbatar da ba a rama muku zagi ba, wallahi bakin ciki ɗaya za a ƙara muku, bala'i ɗaya na kun ka ja ma kanku. Wallahi bala'i na duk abin da ni ɓoye sai na tona shi. Kuma yanzu ban sake saka yawa tun da kowa ya ji an ambaci sunan Bello Yabo, kowa ya jiya. Don haka ban koma tuha wani asiri, kullu yadda baki yau stress zan kama tahiya. Don haka sama ta faɗo. Kaji. To shine Allah ya ce wa ma anta bihadil ummi an dalalacin, kuma kai annabi baka zan mai shiryar da makafi ba daga batar su. Makafi duk dai waɗannan siffofi ne na kafirai, su ne matattun, su ne kuramen, su ne makafin, kamar yadda Allah ya kira su cikin wata aya, summun bukumun umuyun. To in tusmi'u, baka ji yadda kowa kai manzon Allah, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda yayi imani da ayoyi mafahum muslimuna, su ne musulmi.
Kaga ashe kenan dama suwa ka fahimtar wa'azi? Musulmi. Kafiri na fahimtar wa'azi? Mushriki na fahimtar wa'azi? Munafiki na fahimtar wa'azi? To mista bakin ku ga harkar Bello Yabo. Kafiran Allah, munafukai, jikokin dan Ubay, mista bakin ku ga harkar Bello Yabo. Ba fadanci kuka ga 'yan luwaɗi ba? To ku te ku yi ta fadancin ku. A'a, mun yi tarayya da ku ga fadanci? Wallahi duk wani bil'adam mai tsugunna ya tutu ya sani ya yi kaɗan Bello Yabo ya zo mai fadanci, ya sani ban fadanci ga kowa illa ga Allah. Ku Allah ya maisuwa baya kuna can gidan 'yan siyasa, gidan 'yan luɗu, kuna musu fadanci suna ba ku kuɗi. To ku tai can, Allah shi makarashe ku ga fadancin. Allah ka sa ku mutu kuna fadawa. Kuma talaucin nan da kuka gudu, kada Allah ya hishe ku da ciki nai. Duk wanda ya saki gaskiya ya kama ƙarya akan abin duniya, Allah ka talauta shi. Duk abin da ya riƙa, Allah ka cire albarka gare shi. Munafukan Allah. Allahu alladhi khalaqakum min da'afin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
To ga kuma wata hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga halittar mutane. Sai ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah fa shine wannan da ya halicce ku daga rauni. Daga wani irin rauni. Duk wani bil'adama an halicce shi ne daga rauni. Kadiba lokacin da uwa ce ta haifai. Tun yana tayi dai cikin cikin uwatai. Har an ka haife shi, lokacin da uwa ce ta haife yana jariri, yana da wani ƙarfi? Yana da rauni, kamar ma in ka taɓa shi karewa zai yi. Eh? Har ya kai ga a fara goyo na, in an ka goya shi kai ne abin haka bai iya taru kai ne, sai an tallabo mai kai ne, sai an sa zane an ɗaure, saboda kai ne wanga bai iya controlling saboda rauni. Daɗa har a fara tara mai tsumma ana koya mai zama, ya zanna ya kife goshi ne ya abin ga ya goshi ne ya goge ko hanci ne ya ana dai koya mai zama, dan nan ya iya zama. Daɗa sai ya kama koyon rarrafe, ya ɗan taɓa biyu da uku sai ya dosa ne ƙasa haka, ya yi kuka, uwa ta ɗauke shi haka dai. Wannan duka rauni ne ko ba rauni ba ne? Yana na har ya iya rarrafe, har ya fara koyon tashi tsaye. Yana tashi sai ya kife ya faɗi, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi kamar mai farfaɗiya. Ba haka yaro ke koyon tashi ba? Har ya iya tashi tsaye. Daɗa da ya fara iya tashi tsaye sai a kama ta sai ya cire ƙafa ta, ya cire wagga, yana cire wagga sai ya faɗi. Duk saboda rauni, bai da ƙarfi, jikin bai da ƙarfi. To wannan shine rauni na farkon da Allah ya halicci mutane da shi. Kuma kowa kowa sai da ya fara da wannan raunin. Ina fatar kun fahimta. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan, sannan bayan wannan raunin sai Allah ya sanya ma mutum wani irin ƙarfi. Yana nan daɗa ya iya tafiya, ya iya har ya fara gudu, har a shi makaranta, daɗa har yana nan shekara 10, shekara 15, shekara 20, ya kai shekara 30, ya kai gwarzo. Shi ne yanzu adda bakin a faɗi gaskiya ya zo ya ƙaryata. Shegen ɗa. Eh? A ce a ban luɗu, ka ce wai a ta yi a yi ta luɗu. Ka zo kariya 'yan luwaɗi tun sun ba kuɗi, kai na ɗan ɗan maciyaci, ubanka ya mutu da tsiya. Kai na ka gadi tsiya gidanku. Ka tashi gidan banza, gidan talakawa, ɗan talakawa, a ba ka kuɗi ka zo kariya 'yan luwaɗi, ba ka jin kunya. Mai lasin kuma. Eh? To shi ne daɗa har mutum ya kai gwargwadon ƙarfi ne, bakin ƙarfin mutum bakin shekara 33 zuwa 40 zuwa 45. To lokacin nan shi kaga mutum ya kai gwarzo ko? To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sun maja'ala min ba'd da'afin quwwatan, sannan sai Allah ya sanya ma mutum wani irin ƙarfi bayan raunin. Da can kana mai rauni, kana ɗan ƙarami, har Allah ya ƙarfafa ka. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan, sannan bayan ƙarfin nan kuma kana nan komi kana ɗaukar buhu kai ɗai. Ina fatar kun fahimta. Kana kurin ƙarfi kuma sai wani rauni ya koma shigowa. Ana nan bayan ka gama ciccika ka ta balaga, ka gama duk shegantakar da aka yi, daɗa sai tsufa. Ka tsufa da mutum ya kai shekara 50, Da bakin 50 tsufa ke fara bayyana har zuwa 55. Ba iya gane, amma da ya kai shekara 55 to tsufa zai fito ga fili. Duk kwaskwarimar da aka yi za a gano fata ta sha kashi. To kadiba mutanen da sun har 60 sun babai wai ana taro su wai su bar luwaɗi wai ba su bari. Shaggun tsahi, tsahin banza, mutanen banza. 'Yan iska mallan, 'yan tasha. Mutum shekara 60 amma bai bar luɗu ba. Ko mata kaka biɗa ka kai shekara 60 ya kamata a ce ka bari. Balle biyan munta yara munta mallan wagga. Wadda babu komi cikinta illa kashi najasa. Ƙazamin banza shege ƙazami. Akwai shege duniya kamar ɗan luɗu? Duk inda ɗan luɗu yake shege ne. Ku ce musu Bello ya ce duk wanda ka luɗu shege ne, Allah ya ɗebe mai albarka. Kaji. Ƙazammun banza mallan kuna ta'amala da najasa. To wanda ya fi ɗan luɗu zama shege shine malamin da ka kariya ta yi. Da malamin da ke jin ciwon don an yi mai nasiha an ce ya gyara. To waɗanda sun yi zama shaggu. Waɗanda duk shaggun mallamai ne. In an ka ce ma wa shegin mallami, ka ce mai kariyar ɗan luɗu. Shi a shegin mallami. Sannan da wanda ka gayyato mai kare ƴan luɗu, waɗannan da an zo rigunan muna wuce an neman shaggu ɗayan jikokin ɗan Ubayyu. Munafukan Allah, jikokin munafukan Allah. To a zo a karya da Bello Yabo, tunda ubanka ya ɗora Bello Yabo, zo ka karya shi. Duk wanda ya san gidansu an ka ɗora Bello Yabo, ya zo ya karya shi. Yan neman shaggu, ɗiyan taho na taho. Ɗiyan ka tafi, ka tafi. Shi na wai su ta masallacin Bello, masallacin Bello na ubanka ne? Eh? Ka ba shi garkan ubanka in kana da ita ya wa'azi mana. Masallacin Bello ubanka ya gina shi? To don me haka jan shege haka masallacin Bello? Duk cikin waɗannan da na gayyato shi ba wanda adda garkan uba da aka iya wa'azi gare ta. Ba wanda aka iya wa'azi garka, duk cikin kwarkwaɗin ne suke, don kusan ɗiyan banza ne, ba ɗiyan kowa na ba Sakkwato. Amma duk ku bari guda guda, duk sai na faɗa muku asalinsu. Kun ji. In dai ba ku sa Bello Yabo uku ba, shi ya sa ku uku. Wallahi sai garin gaya muku ya zama. Mallamai masu kayan ƴan luwaɗi da masu hunin tsiya. Mallami wai da raho mallami na wa'azi ya kai, amma yanzu kalwanci ya kai, yare ka ɗauko ana bashi kuɗi. Malami ya dawo kalwancin yare, yare haka ɗaukowa ka kai a yi luwaɗi da zuwa ba kuɗi. Wai shi an malami wasu ya ƙiya da Bello Yabo. Ƙasƙantattun banza mallan. Shaggu. Ai ya tona kam. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan." Sannan Allah ya sake sanya ma bil adama kuma wani irin rauni bayan ƙarfin nan. Bayan ya gama abin harkar balaga ta yi ƙarfi ya ƙare, sai tsufa, wa shaibatan da kuma furfura. Furfura alama ce ta me? Ta tsufa. Daɗa, wannan da ka kurin ƙarfi sai ga kai ya koma da kasan kan rago. Kaji, shikenan daɗa an gama da shi. Sai mutuwa. Na fatar kun fahimta. Wannan ba hikimomi ne na Allah ba? In bancin Allah wa ke iya wannan tasarrufin? Ya khluqu ma yasha, Allah ya ce Allah na halitta duk abin da yake so. Wa huwal alimul qadir, kuma Allah shine mai cikakken ilimi, mai cikakken iko. Ilimin da bai jahilci komi ba, sannan ikon da ba abin da ya gagare shi. Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم
To, ƴan luwaɗin Sakkwato dai.
يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Ƴan luwaɗin Sakkwato ba kurin suka yi su adda iko ba? To yau mun ga ƙarshen ikonsu. Mun ga ƙarshen ikonsu, iko ya kai ƙarshe, ikon su ba irin ikon Allah ba ne. Ga abin da ya gagare su, mi gagare su? Bello Yabo ya gagare su. Ku faɗi da babban murya, Bello Yabo ya gagare su. In ko ana iya wani abu ga Bello Yabon. Kun tabbatar da sun kasa? Ba cewa sun kai sai sun kashe Bello Yabo ba? Bello Yabo ya ƙetare wannan, sun ka ganan ma kansu cewa ba su iyawa.
Ka ce za a kama shi a kai shi gidan yari a sa a yi luwaɗi da su. Ni ce wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Sun ka gano ba ta sabuwa bindiga a ruwa. An ka ce to mota za a samo wa ai mafi yawa Bello ya bu in zaida ya bu shi ɗaya ka taya sai a sa mota ta take shi. Ni ce Bello ya ba kwaɗo ba ne. Ni kwaɗo ne san mota ka takewa, na yi girman da mota ba ta iya taki na yau. Wannan tattashi. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka ce mi kuma? Sai an ka ce yanzu wata bokanya a can Nijar ita.